أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه, وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم, ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 10 da watan Al-Muharram, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 16 da watan 7 miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a cikin wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Wanda wannan shine darasi na 95 a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako. Kuma shine darasi na 94 a cikin Suratul Baqara, wanda kafin hutun Ramadana mun tuke a aya ta 284, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, fayaghfir liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u, wallahu ala kulli shay'in qadir. Bayan tafsirin Ramadana da kuma hutu da muka yi na ɗan takaitaccen lokaci, yau Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ci gaba da tafsirin Alƙur'ani a wannan masallaci, kuma a cikin wannan wata mai tarin alkhairi da albarka na Al-Muharram. Kuma sai Allah ya kaddara ranar ta dace da 10 da watan Al-Muharram, wanda rana ce ta Ashura, wanda ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa a wannan rana ce Allah ya taimaki annabinsa Annabi Musa, kuma a wannan rana ce Allah ya halakar da Fir'auna a cikin ruwa. Shi ya sanya lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo garin Madina, ya tarar da Yahudawa suna yin azumi wannan ranar, duk 10 da watan Al-Muharram suna yin azumi. Sai ma'aikin Allah ya tambaye su me silar yin azumi, suka ce kaji abin da ya faru. Sai ce ana haqqu bi Musa minkum, ni na fi cancanta da Annabi Musa fiye da ku. Da haka sai manzon Allah ya azumci a rana ta 10 da watan Al-Muharram. Sai kuma yayi alwashi cewa in Allah ya kai sa wata shekara, ya ce la asumanna tasi', zan yi azumin 9 da watan Al-Muharram. To kuma sai Allah bai kaddara wa manzon Allah kai wannan lokacin ba. Da wannan yake sunna ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ka azumci 9 da watan Al-Muharram da kuma 10 da watan Al-Muharram. A Bukhari ma Ibn Taymiyyah ya ka cewa a cikin Majmu'ul Fatawa, in zaka iya hadawa da har 11 da watan Al-Muharram, daga kai 9, 10, 11, wannan duka ya tabbata. Idan ka samu kai 9 da 10 yayi, Idan ba kai 9 ba, za ka iya yin 10 da 11. Idan kuma Allah ya taimake ka da karsashi, kana da fawa, to za ka iya yin 9 da 10 da 11. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jama'a, yau za mu tashi aya ta 285 a cikin wannan sura ta Baqara, kuma za mu tashi ayoyin bin ƙarshe kenan ko da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah ya albarkaci abin da za mu karanta. Aran sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Mun ji wannan.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Allah ya ce: amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Ubangiji ke cewa amanar rasulu, manzo yayi imani. Wani manzo kenan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi imani bima unzila ilaihi, da abunda Allah ya sabkar zuwa gare sa, min rabbihi, ko daga abunda aka sabkar zuwa gare sa, min rabbihi, na daga ubangijinsa. Wal mu'minun, haka ma masu imani sun yi imani da abunda Allah subhanahu wata'ala ya saukar wa manzansa. Sai Allah ce kullun amana billahi wa mala'ikati, kowanne ai sun fi tsakanin manzon da muta masu imani sun yi imani da Allah subhanahu wata'ala, kuma sun yi imani da mala'ikun Allah, sun yi imani da littattafan Allah, kuma sun yi imani da manzannin Allah. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba za mu raba tsakanin ɗaya daga cikin wa'annan annabawan da Allah ya aiko ba. Wa qalu, sai masu imani suka ce sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun yi da'a, mun ji mun yi da'a. Ghufranaka, muna neman gafararka ya Allah. Rabbana wa ilaikal masir, Ubangijinmu gare ka ne za mu koma a ilin alkiyama. Ya tabbata a cikin littafan tafsiri, malamai da dama sun ambata wannan. Daga ciki akwai al-Imam Ibn Kathir, al-Imam Al-Qurtubi ya hakaito wanda daga cikin zancen cewa lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya sabkar da wannan ayar, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, idan kuka bayyanar da abun da ke cikin kirjinku ko kuka ɓoye wannan abun, to Allah zai yi muku hisabi bisa abun da kuka kudurta. To lokacin da wannan ayar ta sauka, jaa Abubakar As-Siddiq wa Umar wa Abdurrahman bin Auf wa Mu'adh bin Jabal wa nasu min al-Ansar. Sai ga Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, da Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, da Abdurrahman bin Auf, Allah ya ƙara masa yarda, da kuma Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, da ma wasu daga cikin mutanen Madina suka zo ina ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fajattu ala rukabi, sai kowanne ya gurfana akan guwayyansa, wayannan mutanen da aka ambata. Wa qalu, suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, wallahi ma nazalat ayatun ashaddu alaina min hadhihi al-aya. Tunda Allah yake saukar da alqur'ani, ake saukar da ayoyin alqur'ani, ba wata aya da yauninta ya tsananta akan mu, muka ji abin yayi yauni akan mu fiye da wannan ayar Lillahi ma lillahi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Suka ce wannan abun yayi yauni a gare mu. Inna ahdana la yuhaddithu nafsa, sai ɗaya daga cikin mu fa zai zauna yana fira da rayuwarsa, bima la yuhibbu an yathbuta fi qalbihi wa anna lahu ad-dunya wa ma fiha, da abinda ba so yake fa ya zauna ba, abun ba ne a zuciyarsa, amma zai yi firan abinda bai kamata ba a ce musulmi ne imani yana gurin kuma yana fatar ya samu wani kaso mai ɗimbin yawa na daga duniya. Wa inna lamu'akhaduna bima nuhaddithu fihi anfusana, kuma ko mu Allah zai kama mu da abinda muke fira da shi a zukatanmu, abinda muke tattaunawa na rayuwa a zuciya, Allah subhanahu wataala zai bincike mu, zai mana hisabi a kansa. Suka ce halakana wallah, in dai ku hakan ta faru wallahi mun halaka. A ce duk abin da ranka ya kudurta, duk abin da ka gani a zuciyarka, firar rayuwarka, kana fatan kaza da kaza, wata za ta biyo ka ji ina ma a ce ta ka ce, za ka ga wasu kuɗin kai kaza, abubuwan da dama da zuciya take ƙawata wa ɗan annabi Adam, kamar da Allah ya faɗa, innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa man umara rahima rabbi. Ita rayuwa mai umarni ce da mummunan al'amari sai wanda Allah subhanahu wataala ya tsare. Suka ce wallahi halakana, in dai ku haka ne, halakana wallah, mun halaka ya annabin Allah. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, to manzon Allah mutum ne mai tausayi, yana son ya kwantar da hankalin sahabbansa. Kala sai ya ce haka za an unzilat, haka dai Allah ya saukar da ita, ni ba na da damar na sauya wani abu, ni ma sako ne ake kamin, domin Allah ya tabbatar da cewa duk abin da manzon Allah zai faɗa in huwa illa wahyun yuha. Faqalu, sai suka ce halakana wa kullifna min al'amali ma la nutiqu. Suka ce ya manzon Allah, a cikin mu ko ba wanda zai fita, mun halaka, kuma Allah ya dora mana abin da kan ba za mu iya ba, rayuwar mu ba za ta iya haƙura ba da waswasi na zuciya. Qala sai ke cewa shi ma'aikin Allah ya ce da su, fala'allakum taquluna kama qalat banu isra'ila li Musa, kamar dai kada a ce kuma za ku faɗi irin abin da banu Isra'ila suka ce wa Annabi Musa. Kad a zo za ku faɗi irin abin da banu Isra'ila suka faɗa wa annabin Allah, Annabi Musa. Suka ce wa Annabi Musa, suka ce sami'na wa asaina, mun ji kuma mun bijire, ba za mu yi da'a ba, mun ji ba za mu yi ba. Sai annabin Allah ke cewa qulu, ku ce sami'na wa ata'na, kun ji kun yi da'a, ya ku bi Allah subhanahu wata'ala. Washtadda zalika alaihim, wannan abin sai ya tsananta gare su, al'amari sai ya girmama wa sahabban annabi Muhammad. Famakatu bi zalika haulan, sai suka share shekara ɗaya suna tafiya a wannan hali, ba damar mutum ya ɗanyi wani abu na zuciyarsa face kana tunanin Allah zai maka a hisabi a kansa ba. Wannan salaf magabata ridwanullahi alaihim sun kasance ba sa rena dukkanin wani abu na zinubi, duk kankantar laifi su abun su babban al'amari ne. Na daga cikin abin da salaf suke faɗa cewa yadda ɗan annabi Adam ya ɗauki zunubin da yake yi da girma, to yadda kuma Allah yake ɗaukar abun ƙarami a wajensa. Amma daga lokacin da kake sabon Allah sai kake jin cewa ai ba wani laifi ba ne, taba ce nake sha, zaman fada ne muke yi, ai dan TikTok ne nake kallon ƴan mata a ciki, ba wani abu ba ne, wani fasi ne yake yi, wani kaza yake, wani kaza yake, kana ganin ba ƙarami ba wani abu ba ne. To wannan abun yana da girma a wajen Allah subhanahu wataala. Ai wannan shine fadar Allah, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna ganin ƙaramin al'amari ne, amma a wajen Allah subhanahu wataala abu ne mai girma. To ga sahabban manzon Allah sun shekara ɗaya cikin yanayi na takura, abin ya zamanto mai yauni a kansu. Fa anzalallahu ta'ala al-faraja, sai Allah ya aiko da buɗi warahata da kuma sauƙi na rayuwa, bi qaulihi, da fadar Allah da Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, a aya ta gaba kenan ko Ubangiji ke cewa Allah ba zai dora wa rayuwa face abin da ta iya doka ba. Fa nasakhat hadhihi al-ayatu ma qablaha, daka sai wannan ayar ta shafe waccan ayar ta gabata.
Cewa wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Wannan ayar take cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ta shahe wancan hukunci. Sai manzon Allah yake cewa inna Allah tajawaza li ummati ma haddathu bihi anfusahum. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabe wa al'ummata, li ummati ba li ashabika dai ba, a'a, li ummati, duka al'ummata, abin da za ka raya a zuciyarka, annabin Allah ya ce Allah ya yafe maka shi, ma lam ya'malu aw yatakallamu bihi, matuƙar baka yi aiki da wannan abun ba ko kuma baka furta shi ba a baki. In ka furta ya zauna a littafi, amma idan ka bar abun a zuci to Allah ya yafe maka. Jama'a mun fahimta, daga lokacin da mutum ya kudurta wani abu wanda baya da kyawu na saban Allah a zuciya, to Allah ba zai kama ka da laifin wannan abun ba. Amma idan ka furta sa, to sai Allah ya rubuta maka zinubi, kamar da tabbata a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin da Imam Muslim ya fitar cewa ɗan Annabi Adam idan yayi zinubi, Allah yana sanya ai masa digon baki a zuciyarsa. Idan ya tuba ya nemi gafarar Allah, sai Allah ya sa a gafarta, a kunce wannan zuciyar. Idan kuma bai tuba ba, ya ƙara laifi akan abin da yake aiwatarwa, to kuma sai a ƙara bakin laifin, bakin tambon ana yi har zuciyar ta zamanto ta yi tsata. Yace wannan shine fadar Allah da Allah yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Abin da suke aiwatarwa na zunubi ya sanya zukatansu ne tsata. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Jama'a, wannan ayoyin da za mu fassara yi a yanzu suna da falala masu dimbin yawa. Na daga ciki abin da ya tabbata a cikin littafin al-Imam Muslim daga shugaban halitta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ke cewa annahuma lamma nazalata futiha babun minas sama'i fanazala bihi malakun ila al-ardi lam yanzil qattun. Lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar, amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, annabin Allah ke cewa Allah ya buɗe wata ƙofa a cikin sararin samaniya, fanazala minhu malakun, sai mala'ika ya sanko daga cikin wannan ƙofar, ilal ardi, zuwa wannan ƙasar, lam yanzil qattun illa al-yawm. Wannan mala'ika tunda yake bai taba saukowa ƙasa ba, bai taba shigowa wannan duniyar ba sai a wannan ranar. Tun da Allah ya halicci sama da ƙasa, wannan mala'ikan tun lokacin da Allah ya sanya mala'iku, wannan mala'ikan yana cikin sama, bai taba shigowa cikin wannan ƙasar ba. Amma radda Allah ya saukar da amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih, sai ga wannan mala'ikan ya sabuko zuwa ƙasa. Fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qala, sai ya ce wa annabin Allah, abshir, albishirinka ya annabin Allah. Mala'ika ya zo bai taɓa zuwa wajen manzon Allah ba, sai ke cewa manzon Allah, abshir ya rasulullah, annabin Allah kai albishir binuraini, da wasu haske guda biyu, utitahuma, da Allah ya baka wa'annan hasken, ina maka albishir da wasu haske guda biyu wanda wannan hasken kai ne Allah ya baiwa su, lam yu'tahuma nabiyyun qabl, ba wani annabi da ya gabace ka da Allah ya ba sa wannan hasken. Kamar ka tambaye sa menene, sai ce Fatihatul Kitabi wa khawatimu suratul Baqara. Wa'annan hasken guda biyu su ne suratul Fatiha da kuma ayoyi guda biyu ƙarshen suratul Baqara, amanar rasulu da ta kasa gare ta. Ashe kaga wannan falala ce ta wannan ayoyin. Sai yake cewa lan tuqra bi harfin minhuma illa a'tituhu, illa a'tituhu. Ba wanda zai karanta ya karanta wa'annan ayoyin hasken guda bi, Fatiha da Ayatul Kursi, ya da wadda niyyar Allah ya biya masa wata buƙata, face sai an biya masa. Wannan hadisin Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi ne sahihi. Ba wanda zai karanta su yayi tawassuli da abin da ya karanta na wa'annan ayoyin ya roki Allah bukatarsa, face sai Allah subhanahu wataala ya biya masa wannan buƙatar da ya roka. Kun ga jama'a, ga wani bonus kenan ko? Na daga cikin falalar wa'annan ayoyin jama'a, Ba wani annabi da Allah ya baiwa irin waɗannan ayoyin gaba ɗaya. Tun daga annabin farko, Annabi Adam shine annabin farin ko Annabi Nuhu shine manzon farin, to tun daga kansu ba wani annabi a duniya da Allah ya basa wasu ayoyi masu girma kamar waɗannan. Ya zo a cikin Musnad na al-Imam Ahmad alaihi rahmatullahi ta'ala, annabin Allah ke cewa: "U'titu khawatim suratul baqarati min baiti kanzin min tahti al-arshi lam yu'tahunna nabiyyun qabli." Annabin Allah yake cewa Allah ya bani ayoyin guda biyun da aka rihe Bakara da su, wanda an bani su ne daga wani gida, wani na taskace arziki da yake a sararin samaniya, yana ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wataala. Gida ne na taska wanda yana ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wataala. Sai ce ba wani annabi, lam korewa ce inji malaman lugha, lam tufidun nafi, ba wani annabi da Allah ya baiwa wa'annan ayoyin guda biyu. Kaga ashe wannan ayoyin suna karantar da mu daga cikin fawaid cewa a duk duniya annabin Allah shi ne yake banta da wa'annan ayoyin. Abu na uku jama'a, daga cikin falalar wannan ayoyin ko shine wannan ayoyin an riƙe cewa annabi sallallahu alaihi wasallam khawatim suratul baqara fi samai. Wasu na cewa ayoyin nan guda biyu ba a duniya ba, a mala'ika aka turo kawo manzon Allah su ba, a'a, a lokacin da ya taka sama, kamar da Imam al-Bukhari ya afwan Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala, al-Hafiz Ibn Kathir ya kawo wannan a cikin tafsirinsa cewa lokacin da manzon Allah ya yi mi'raj ya tafi sama, a lokacin ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba sa wa'innan ayoyin. Ibn Kathir ya kawo wannan a cikin tafsirinsa, lokacin da suka zo a wani wuri sai mala'ika ce manzon Allah, to ni daga nan ban tabo cewa ba, dan haka kai ne zaka wuce, mai sokin taka ce. To a lokacin sai da ya tafi sai ke cewa yawa ubangijinsa sallama, lokacin da yake cewa attahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, sai Allah ya ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, sai manzo Allah ya kara wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. A ƙarshe dai yan uwa, wannan ruwayar tana nuna cewa wannan ayoyin na amanar rasul an baiwa manzon Allah su ne asara a sama, ba a ƙasa ba, game da wannan hadisi ne Imam Muslim ya tabbatar cewa utiya khawatim anna nabi sallallahu utiya khawatim suratul baqarati fis samai lamma urija bihi. Wannan ayoyin guda biyun ƙarshen Bakara an baiwa manzon Allah su ne a sama lokacin da aka yi mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wani cikin falala na wannan surin, na wannan ayoyin jama'a, shine hadisin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, al-Imam Muslim ya fitar da shi. Hadisi ne ingantacce. Annabin Allah yake cewa man qara'a bil ayatayn, jama'a ku ji, man qara'a bil ayatayn, duk wanda ya karanta ayoyi guda biyun ƙarshen Bakara, amin akhir suratul baqara, da suke ƙarshen suratul baqara, fi lailatin, a cikin dare, ka zo kwanciya da dare sai ka karanta amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbih har zawwa ƙarshe, to sai annabin Allah ke cewa ka fatahu, wannan ayoyin guda biyu sun wadatar maka. Malaman tafsirin hadisai, su masu sharhi da hadisai irin su al-Imam an-Nawawi da Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafin Fathul Bari, Imam an-Nawawi cikin littafin sa da wa sharhin da yayi wa Sahih Muslim yake cewa kafatahu ay min qiyamil layl. Imam an-Nawawi yake cewa in ka zo kwanciya, ka zo yin barci, sai ka karanta amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbihi arama, to ya ce ba sai ka yi sallar dare ba, wannan ta wadatar maka, ita ma wadatar maka. Ka fatahu kin da annabi ce ai min qiyamil layl, ji Imam an-Nawawi ya ce baka buƙatar ka tashi kai qiyamul layl, ba sai kai ba. Yake cewa wakilo suka ce a'a, mina shaytani, ta wadatar maka da dukkanin wani sharri shedan, Allah ba zai bai wa shedan nasara da dama ba a kanka. Wakila suka ce ai minal afati, duk wani rashin lafiya da yake sabkowa cikin dare, in ka karanta amanar rasul to Allah zai kare ka da wannan abun.
Sai Imamu Nawawi ke cewa, ya ce wa yahtamilu min al-jami'i, ai ce atawafa inta, inji al-Imamu Nawawi, ya ce atawafa inta kafatahu kinnan, ya ce ai duk wani abu in ka karanta to baka buƙatar sai ka kiyamul layli. Ya ce kuma baka da buƙatar wai ka ji tsoron cewa shi dan zai ka maka farmaki da kuma zai abun da kinka zai illata maka rayuwa. Sannan kuma baka jin tsoron cewa wani rashin lafiya zai abu ko a kanka, wata musiba, kuma Allah zai baka kariya daga komai na rayuwa. Wannan inji al-Imam an-Nawawi. Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullahi ta'ala shi ma ya sake irin wannan maganar a cikin littafin Fathul Bari cewa tana kare mutum daga shedan, sannan kuma da dukkanin wani abubuwa wanda Allah yake ba da mutum dan annabi kariya, to Allah zai bashi kariya. Muna fatan Allah ya kare mu. Ashe kaga dan uwa, daga yau kai wasa, in kana karanta wato ka dage, in kuma baka karanta wato min al-yawm fasa'id ka fara karantawa domin ladar da Allah zai baka ba karamar lada bace. Fadila ta biyar da za mu karanta shine abin da ya tabbata a cikin Sahihu Tirmizi, littafin al-Imam Tirmizi alaihi rahmatullahi ta'ala, hadisin shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi suke cewa inna Allah kataba kitaban qabla an yakhluqa as-samawati wal ard. Allah ya halitta, ya rubuta littafi gabanin a rubuta sammai da kasai. Tun gabanin Allah ya halitta sama da ƙasa, to akwai littafin da Allah ya sanya, Allah ya rubuta. Kuma wannan ya tabbata cewa awwalu ma khalaqa Allahu qalama, farkon abin da Allah ya fara rubuta halitta shine alqalami. Da Allah ya halicci alqalami, sai Allah ce uktub, rubuta. To wannan littafin tun gabanin ayi sama da ƙasa, sai ce bi alfai amin, da shekara 2000 kafin Allah ya yi saman nan da kake gani da shekara 2000, kafin Allah ya halicci ƙasa da shekara 2000, Allah ya rubuta wani littafi. Jama'a, mun fahimta? To abin da Allah ya rubuta a ciki, anzala minhu ayatayn, Allah ya sa a cikin wannan littafin ayoyi guda biyu, khatama bihima suratul baqara, suratul baqara da Allah ya cike baqara da su. Sai ce wala yaqra'ani fi darin thalatha layalin, ba gidan da za a karanta ayatul amanar rasul a tsawon kwana 3 ana karanta ta a gida. Ba gidan da za a karanta amanar rasul tsawon kwana 3, dare uku ana karantawa, yau ka karanta, gobe ka karanta, jibi ka karanta. Sai ce fa yuqarribuhuma shaytanun, kuma a ce wai wannan gidan shi dan ya samu wurin shiga a ciki. Annabi ya ce ba yiwa. Jama'a, mun fahimta? Ba gidan da za a kwana 3 ana karanta amanar rasulu a cikin gidan da dare, sannan kuma shedan ya samu hanya da kusuwa ta shiga cikin wannan gida. Kaga wannan ba karamar daraja ba ce ko? Daga duk wanda yake fama da matsala ta ana hana wa diyanka barci, ba sa samun yin, suna firgita, iyalinka ba lafiya, malam kawai ba sai ka je ba, ɗan rukuya sun caje ka, ka je ka karanta da kanka, karanta ayatul kursi, wannan abin ya wadatar maka. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Wannan ayoyi suna da kusan fawaid, amma ƙarshen tafsirin ayar za mu ambaci fawaid guda 10. Allah subhanahu wataala ya iya muna. To Allah ya ce amana ar-rasulu bima unzila. Kalmar amana a cikin alqur'ani mai girma ta zo a cikin alqur'ani kusan wurare sama da 40. Allah ya ambaci amana amana sama da 40 a cikin alqur'ani mai girma. Sannan kuma shi wannan kalmar amana daga fi'ili ne wanda masdar shi al-iman. Amana yu'minu imanan, asali wannan asalin kalmar amana yayi imani, yu'minu yana yin imani, imanan imani da kansa masdar kenan ko. Wanda idan aka ce amana a yaren larabci, idan aka ce amana a lugha, bi ma'ana saddaqa, ya gaskata. Gaskatawa shine ma'anar amana, wanda wannan Qur'anin ya zo da wannan ma'anar. Karanta kissar Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam a wannan sura ta Yusuf, wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Haka suka faɗa ko? Suka ce wama anta bimu'minin lana, ai wama anta bimusaddiqin lana walau kunna sadiqin. Ba za ka gaskata mu ba, ba za ka yarda ka aminta ba, ko da ko mun zamanto masu gaskiya. Amma Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala Da sauran malamai sun yi arrafa imani, suka ce al-imanu huwa at-tasdiqul jazim bi kulli ma akhbara bihi Allah wa rasuluhu ma al-iqrar wa at-tuma'aninati wal qabul wal inqiyad lah. Abinda ake cewa imani shine ka gaskata, gaskatawa cikakkiya duk game da duk abin da Allah ya ba da labari, duk abin da Allah ya baka labari akai, to ka gaskata wannan abu, ba a son kai kwankwanto akai, ba a son kai musu game da wannan abun. Sannan kuma duk abin da manzon Allah ya ba da labari, to ka yarda, ka miƙa wuya, kuma ka tabbatar da abun a zuciyarka, kuma ka natsu da wannan abun. Misali, yanzu kaga Qur'ani ya ba mu labarin ashabul ukhdud. Jama'a, ko arba ka gansu? Waye ga ashabul ukhdud cikin? Ba wanda ya gansu. Ashabul kahfi da Allah ya ba mu labari, waye gansu? Ba wanda ya gansu. Fir'auna waye gansa? Babu wanda ya gansa. Qur'ani ya zo da kissar Annabi Yunus, kihi ya haɗe sa, ka gani baka gani ba, amma abin da ake buƙata shine ka yarda cewa tabbas wannan labarin tunda Alqur'ani ne ya faɗa, tabbas haka ne. Kawai wannan shi ne ake buƙata ne. Wannan shine ma'anar imani. Ka yarda cewa abin da aka faɗa, Annabi Nuhu ya yi shekara 50,000 na wa'azi, wannan tabbas ya faru. Ka yarda da wannan abin. Ka yarda cewa mutanen Annabi Lutu an juye ƙasa da su, an cira ta, an juyar da su, faja'alna 'aliyaha safilaha. Ka yarda da wannan abun. Ma'anar imani kenan ko? To sannan kuma abin da duk manzon Allah ya ba da labari cewa za a hau sirabi, misali za a hau sirabi kuma za a kai ruwan alkautsara, ba abun bai faru ba nan gaba, to ka yarda. Hadisai sun tabbata cewa za a samu dujjal zai fito, to ka yarda da shi cewa tabbas zai fita. Ya'juj da Ma'juj, ka yarda za su fito. Annabi Isa zai dawo, ka yarda zai dawo. Kada ka samu wani kwankwanto a zuciyarka. To in kai wannan, ka da imani. Idan aka samu shakku a cikin zuciyarka game da ɗaya daga cikin waɗannan ababen, to wallahi baka cikin masu imani. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wani lafiya. To shine Allah ya ce amanar rasul. Yanzu mun fahimci ma'anar imani kenan ko? Shine gaskata duk abin da aka baka labari. To ar-rasul nan da aka faɗa ma'arifa ce, to wani annabi ake nufi? Ba shakka al-ma'ruf la yu'arraf in larabawa. Da Allah ya ce ar-rasul, ana nufin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wanda shine annabin ƙarshe, wanda kuma kalmar ar-rasul idan ta zo a yare na larabci, idan ka ji an ce ar-rasul, to ana nufin huwa shakhsu mab'uth bi muhimmatin muayyana, shine mutumin da za a aiko da wata mission mai muhimmanci ko sananniya, a tura shi dan ya je yayi wata mission, to ya zama rasul a yare na larabci. Duk wanda za a aika, misali a ce gwamnati ta tura ka enquête a wani gari, to kai fa yanzu rasulukin gwamnati ne, ba fa na Allah ba. Ko fahimta, rasulukin gwamnati ne. Kana ƙarƙashin alhaji, sai alhaji ya tura ka ka je Sokoto ka yi sayya ko Kano, kai fa yanzu rasulukin waye? Na alhaji ne. Idan muka ɗauka a ma'ana ta ne ta larabci, in aka ce ar-rasul, shi duk wanda za a aika ya je yayi wani abu mai muhimmanci a kuma wannan abin sananne, to shine ma'anar rasulu. Amma a yare na shari'a, gun malumai na musul suka ce idan aka ce ar-rasul huwa insanun hurrun dhakarun awha Allah ta'ala ilayhi bi shar'in wa awamirihi wa amarahu bi tablighihi ila qaumin mu'ayyan. Shine wani mutum na farko insani. Kaga Allah bai taba aiko manzo ba aljani tun farkon duniya har ƙarshen ta, ba wani manzo da Allah ya aiko aljani, babu. Mutane Allah yake aikowa. Ina fatar mun fahimta. Ai shine Allah yake faɗa a Furqan cewa da mun zaunar da mutane mala'iku a cikin ƙasa, to la lanazzalna kullu arsalna alaihim malakan rasula, da mun aiko musu manzo mala'ika irin su. Ina fatar mun fahimta. Allah yana aiko annabi ne mutum insan hurrun kuma da ba taɓa turo annabi bawa ba. Ana aiko wa annabi ne wanda yake hur, wanda yake cikin hali na inci, da ba bawa ba, saboda shi bawan mallakin me shi ne. Sannan kuma zakar, namiji, ba a taba aiko annabi mace ba. Eh, a tarihin duniya Allah bai taba aiko mace da sunan annabtaka ba, ba a taba yi ba. Ina ba da mun fahimta. Ai an taba wata sakara a Sudan wasu shekaru suka gabata, ta fito tana da'awar annabtaka, ta ce ita annabi ce.
Aka ce annabi mace, baki ji annabi ya ce la nabiyya ba'di ba, babu wani annabi bayana. Ta ce ai ku fahimci larabcin ba ne, karatun ku bai kai ba ne. To yi mana bayani mu fahimta. Ta ce cewa la nabiyya ba'di, bai ce la nabiyyata ba. Eh, ba wani annabi namiji, bai ce ba wata annabiya mace ba. Kai a ƙarshe dai ka yi mata hukunci kisa akai. Daman ya faɗa mu zaki cewa kafin a tashi kiyama za a samu mutane masu kikirarin annabtaka. Eh, za a samu mutane masu cewa su annabawa ne. To sannan wannan annabin kuma auha Allah ta'ala ilayhi, Allah ya zai masa wahayi ko ya masa wahayi ne bi shar'in, da wata shari'a. Ya ga ce shari'a ta tattari hukunce hukunce, yi ko bari. Sannan wa amarahu bi tablighihi, kuma Allah ya umarce sa da ya isar da wannan ila qaumin, zuwa ga wasu mutane muayyan sanannu. Allah yana turo annabi namiji wanda yake da kuma mutum, sannan kuma zuwa ga wasu mutane sanannu. Amma da Allah ya tashi aiko manzon Allah, sai Allah ya kushi gaba ɗaya rahama wa talikai. Kowane annabi na Allah yana toshi zuwa ga mutanen sa, amma shugaban halitta sai Allah ya kashi zuwa ga duniya baki ɗaya saboda sharafi na annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yanzu jawabin bai cewa ai manzo ko? To akwai bambanci tsakanin ar-rasul da kuma annabi. In aka ce annabiyu daban, ar-rasul daban. Da wannan wasu ke cewa ai kullu nabiyyin, ai kullu rasulin nabi wa laysa kullu nabiyyin rasul. Dukkanin wani manzo da Allah ya aiko annabi ne, amma ba kowane annabi yake manzo ba. Akwai annabawa, akwai manzanni. Duk wani manzo annabi ne, amma ba kowane manzo ba ne yake, ba kowane annabi yake manzo ba. Yanzu misali Annabi Musa, kaga annabi ne ko manzo. Ai Qur'anin ma kana karanta Maryam, zaka ji Allah yana faɗa, mun sanya shi nabiyyan rasula, lokaci guda gashi annabi kuma gashi manzo. Yanzu kamar shugaban halitta, kaga an fara bashi ne annabtaka kafin manzanci. Aka bashi annabtaka gabanin manzanci. Da aka annabtaka daban, manzanci daban. Shi annabtaka shine Allah ya aiko ka zuwa ga wasu mutane amma akan tsarin wani annabi. Misali annabi Lutu, kaga annabi Lutu cikin ɗaliban Annabi Ibrahim ne, mutanen Annabi Ibrahim ne, sai Allah ya aika sa zuwa gare sa. Misalin annabi Harun, kaga dan uwan Annabi Musa ne, saka sashi annabi, amma Annabi Musa annabi ne kuma manzo. To Allah ya ce amana ar-rasulu bima unzila. Yanzu dai mun fahimci ma'anar manzo ko? To manzo yayi imani bima unzila ilayhi, da abin da aka yi wahayi aka sabuko. Kalmar unzila daga fi'ili ne anzala yunzilu, sai aka ce unzila, sai aka shi mabdil liman lam yuzkar fa'iluhu, ba ambaci waye saukar da waye wanda yayi wannan abin ba. Misalin kamar ka ce akala akaltu, akala Muhammadul fula, Muhammad ya ci wake. In ka ce ukilal fulu, an ci waken, waye ya ci waken? Ba san shi ba, ba san waye ya aikin ba. To sai Allah ya kashi bima unzila ilayhi min rabbih. To waye ke manzon Allah yake saukar manzon Allah? Ba buƙatar sai ka tambaya, shine Allah subhanahu wataala. Ai bima anzalallahu ilayhi huwa min rabbih, ko kuma ka ɗauka bima anzala ilayhi, bima anzala Jibril, tunda Jibril bima ja'a bihi Jibril, Jibril na zo masa da wahayi. To abin da aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene shi? Ba shakka abin da aka zo manzon Allah da shi shine alqur'ani mai girma. Abinda aka saukawa manzon Allah shine alqur'ani mai girma, wanda Allah ya sauko manzon Allah alqur'ani tsawon shekara 23 ta hanyar turo mala'ika Jibril. Shi Allah yake baiwa annabtaka abin nan manzancin kawo wahayi. Mala'ika Jibril shine mala'ikan da yake wasita tsakanin Allah da manzon Allah. Shi Allah yake baiwa, kuma duk wani annabin Allah in Allah zai aiko masa sako, to ana turo mala'ika Jibril ne. Jama'a mun fahimta, shine sayyidul mala'ika, shugaban mala'iku. Kamar da Allah yake faɗa a cikin suratul shu'ara, Allah ce wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirina bilisanin arabiyyin mubin. Allah ce wa innahu, yadda al'amarin yake na alqur'ani, latanzilu rabbil alamin, sabkakke ne dan sabu wanda Allah ya aiko ni ubangijin talikai, shi ya saukar da shi. Nazala bihi ar-ruhul amin, wanda ya zo wa annabi da shi daga sama, daga wajen Allah, shine ar-ruhul amin, mala'ika Jibril.
Ruhi amintacce, Allah ya aminta da mala'ika Jibril. Sauran annaba ma duka su ma Allah ya aminta da su, amma wannan Allah yana fifita sani akai saboda sharafinsa da ɗaukakarsa, kamar da Allah ya faɗa yake cewa tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Kalmar ar-ruhu ana nihi mala'ika Jibril. Wannan zikrul khas ba'da al'am agun malaman balaga, kuma gun malaman su suna da wannan ka'idar zikrul khas ba'da al'am. Bayan an ambaci abu gaba ɗaya, to kuma sai a keɓance mutum saboda girmansa. Misali, Allah ce tanazzalul mala'ika, mala'iku suna sabka, sai ce war ruhu fiha, har da mala'ika Jibril so da yana sabka a cikin wannan daren. Yo shi mala'ikan baya cikin wancan mala'ikun ne? Kaga yana cikin jam'in mala'iku, amma sai Allah ya ware su. Misali, sai a ce taro yayi taro, alhazai sun zo har da Alhaji wani. Kaga wannan sharafi ne, malamai sun taru har da malam wani ai ya zo. Kaga wannan an ambaci ma yana cikin malamai, kuma sai aka keɓance shi. Ai diftekin ne sun zo har da diftewa ne ya zo. Kaga wannan an keɓance shi da ambato ne bayan an ambaci jumlar su. To wannan na nuna cewa ashe yana da wata falala da kima a cikin mala'iku. Allah ce nazala bihi ruhul amin, sai ce ala qalbika, a cikin akan zuciyarka. Alqur'ani ba akai ba ne ake haddace shi, ba cikin kai ba ne ake haddace qur'ani. A'a, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Shi alqur'ani a zuciya Allah yake sanya shi. Wanda Allah yake faɗa wa manzo Allah, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jama'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. A zuciya Allah yake sanya wa manzo Allah alqur'ani, kuma a zuciya ake dokar alqur'ani. Shi yasa duk kwakwalwar ta zuciya ta yi dokar alqur'ani, to babu wata sowa a duniya da ba za ta yi doka ba. Babu. Duk wani in kana son ka baka shahara a duniya, yanzu ka dibi hatta cikin arnawa makiya Allah turawa, wallahi mafiya yawan da kake gana cewa an sayan sharshar sharshar wa'annan a Turai, wallahi alazim mafiya yawan su mahadatan alqur'ani ne. Kusan dalili? Saboda haddan alqur'ani yana buɗe mutum zuciya, duk wani abu zai shiga cikin zuciyarka, ba wani abu da zai gagare ka. In har mutum ya iya haddace alqur'ani mai girma, to ba wani abu da zai gagare ka a rayuwa. Shi yasa ku sa yaran ku su haddace alqur'ani mai girma. Akwai alkhairi da dama cikin hadda alqur'ani. Idan mutum ya haddace alqur'ani fa, to zuciyar tana rayuwa ne. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah ne zukata ke samun natsuwa, kuma cikin ambatan Allah akwai karanta alqur'ani mai girma. Sai Allah ya ce litakuna minal munzirina, dan kai annabin Allah ka zamanto cikin masu gargaɗi. Sai ce bilisanin arabiyyin mubin. Allah ya saukar da alqur'ani da harshen larabci wanda yake mai fasaha, wanda yake bai bayani. Larabci ya kera duk wata langa a duniya. Ba wata langa a duniya da take daidaito da larabci, babu ta. Duk annabawan da Allah yake aikowa, Allah yana kasu bilisani qaumihi ba ne ba. In Allah zai yi wahayi, to halshen da kuke magana da shi Allah ke aiko manzo. Misali, da za a ce an yi wata al'ummar suke Hausa a baya kafin a ce an yi wasu al'ummomi suke yare Hausa kafin zuwa manzon Allah, to in Allah ya tashi aiko musu da littafi, to da Hausa za a kawo musu. Eh, da Hausa za a kawo musu. Amma mu sai Allah ya zabi lan da tafi kowace lan a duniya. Ai mun karanta a tafsirin Ramadan cewa a duk duniya ba yare kamar da yake cike da fasaha da balaga kamar Larabci. Su kansu Larabawan koyar suke yi. Su kansu Larabawan koyar suke yi. Kuma aike da jin Qur'ani ka san wallahi ya tsaro. Kai ka san ai yanzu duk lanki da za a karanta Qur'ani ba zai yi daɗi ba irin yadda ake karanta shi da Larabci. Duk lanki da za a karanta Alqur'ani da shi, in dai ba Larabci ba ne, to ba zai yi daɗi ba irin da ake karanta shi da Larabci. To Allah ya ce bilisanin arabiyyin mubin. Kaga ashe abin da Allah ya saka manzo Allah shine Alqur'ani. To Allah yake cewa manzo yayi imani da abin da Allah subhanahu wataala ya aiko zuwa gare sa daga ubangijinsa. Min rabbihi, rabbikin nan sai aka idafa zuwa ga aka jingina shi, aka Allah ya dangana manzon Allah da shi saboda girman sa. A Cikin halittun Allah ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kamar annabin Allah duka. Da aljannun da mutane da mala'iku ba wata halitta da ta kai annabin rahama, babu. Annabin Allah shine wanda Allah ya zaba, safiyullahi ala khalqihi ne. Cikin halittun Allah gaba ɗaya kaf shine zababbe a cikin halittun Allah baki ɗaya. Allah ya zaɓe su akan kowane mutane, kowane mutum. Shi ya sanya Allah ya bar shi annabin ƙarshe, sannan kuma Allah ya bashi khairul kitabi, kuma Allah ya hada shi da khairus sahaba. Gashi abu annabi wanda fi kowane annabi alkhairi, sannan kuma sai Allah ya bashi littafin da ya fi kowane littafi, kuma sai Allah ya kashi cikin al'ummar ta kofi kowace al'umma. Wannan al'umma ta fi kowace al'umma. Ya ishe ka gano cewa al'ummar manzon Allah ba karamar al'umma bace ko? Ku duba da kyawu. Arama in aka shiga aljanna, Allah ya kai mu lafiya, Allah ya sa mu shiga aljanna da amincin sa. Idan aka shiga aljanna, da za ka ɗauko mutan aljanna ka raba kashi uku, ka raba mutanen aljanna kashi uku, to kashi biyu cikin uku duka al'ummar manzon Allah ne. Kaga Allah ya fifita wasu wannan al'ummar ko sai ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Allah muna maka godiya. To sai Allah ya ce wal mu'minuna, haka ma masu imani sun yi imani da abin da Allah ya sabkar wa manzon Allah daga wajensa. Aka ce min rabbihi, nan kaga sharafi ne ga manzon Allah. Kuma Allah ke cewa subhanallazi asra bi 'abdihi, ko abdihi kinna ana ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wal mu'minuna, haka ma masu imani. To jama'a, su waye masu imani? Me ma'anar mai imani? Imani daban, musulunci daban. Kasancewar ka musulmi ba shi ke sanya ka zamanto mai imani ba, amma in har kai mai imani ne to kai musulmi ne. Ko kun fahimta? Dan kana musulmi, to ba shi ke nuna cewa ba kana da imani, amma in har kai mai imani ne to ba shakka kai musulmi ne. Kun ba ji karatun? Shi yasa za a samu yawa daga cikin musulmi a wuta. Akwai musulmai da dama a cikin wuta, amma a wuta babu masu imani. Kun bayyana? Akwai musulmai da dama a cikin wuta, amma kuma babu masu imani a cikin wuta. Ke shi imani daban ne. To miye ma'anar suwaye masu imani? Ya kamata mu bi san suwaye dan mu zamanto, mu yi ƙoƙari mu zamanto a cikin su. Allah ka sanya mu a ciki. Alarma farkon suratul mu'minun Allah ya ambata mana su. Allah ya zano wasu sifofi wanda in ka ji ɗaya daga cikin sifan nan to kana da imani, in aka ambace ka to kana ciki, in ba ne ko baka ciki sai mu yi ƙoƙari mu zamanto a ciki. Allah zai qad aflaha almu'minun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Ya isa. Allah ce qad aflaha almu'minun. Allah ce tabbas tabbas, qad tufidu at-tahqiq, tabbas inji Allah masu imani sun rabaita. Ya tabbata a hadisin shugaban halitta Annabi Muhammad, lokacin da Allah ya halicci aljanna, da Allah ya ƙare ginin aljanna, sai Allah ya ce wa aljanna, ya janna, ya jannatu takallami, ya ke aljanna ki magana. Allah ya ce wa aljanna ta yi magana. Malan tana buɗe bakin sai ta ce qad aflaha almu'minun, masu imani sun dace. Allah ka sanya mu a cikin su. Aljanna ta ga irin yadda Allah ya ƙawata ta, ga gini na zinariya da azurfa, ga ruwa su Salsabila su Tasnim, kai fa gaji aina fiha tusamma Salsabila. Ai ka san ku Allah yayi ajiya. Ga su Tasnim, la ilaha illallah. Ai Allah ya kare tun cikin aljanna. Aka ce tayi magana, tace ka qad aflaha almu'minun, masu imani sun dace. To sai Allah ya ce mana ga su masu imani duka tiya. Allah ce allazina hum fi salatihim khashi'una, su ne wa'inda a sallarsu suna khushu'i, a sallarsu suna khushu'i. Idan suka zo sallah zuciyarsu tana rabuwa da duniya da abin da ke cikinta, ba sa tunanin komai na rayuwa, abin da ke gabansu shine Allah, shi suke bautawa. Ba sa tuna komai na duniyar sai sun ƙare sallar nan. Wani abu ya taɓa faruwa a garin Madina, Umar dan Khattab, Allah ya yi jikan, Allah ya yarda da shi, Allah ya ƙara masa yarda.
Ana cewa Umar yana sallah, malam arama Umar yana sallah, barawo ya shigo cikin masallaci, barawo ya shigo masallaci ya zame Umar, ya sa hannunsa cikin aljihuma Umar dan Khattab, ya tsame kuɗin sa. Umar bai san ko an yi ba, saboda mi? Li'annahu yunaji rabbahu, yana gana da Allah subhanahu wataala. Umar ya yi da sallah ya fito, sai barawo imani ya kama sa, sai zai fito, sai ga Umar a hanya, sai ce Umar dan Khattab ga kudinka. Sai ce bai fahimta ba, yaushe muka yi kasuwanci da kai? Ce ba wani kasuwanci. To yaushe na baka rance ba ka bani rance? To ya aka yi? Ce wallahi da zan yi, wallahi da a kira sallah dan abin da kanka. Masu imani ba kenan. To mu ba yanzu ba ana sallah kadago za ta fado, kadago ba za ta fado, sai ka sahun gaba da ko kowa sai ya lura danka, sahun gaba ɗaya kowa sai ya dan abin nan, an samu matsala. Kafin Allah ya sauko wa qumu lillahi qanitina, sahabbai suna sallah har magana ake cikin sallah, ana sallah ana magana, saboda babu khushu'i a ciki. Ana sallah ana magana. An yi lokacin da in sahabbai suna sallah har tambayar da suke kai arama yau na kai kasuwa, yau na ka samu a kasuwa. Ana wannan a sallah farko ba, amma daga baya Allah ce wa qumu lillahi qanitina, a tsayi ayi khushu'i cikin sallah. To Allah ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, sune masu khushu'i a cikin sallar su. Sai Allah ya ce
والذين هم للزكاة والذين هم عن اللغو معرضون.
walladhina hum 'anil laghwi Allah ce wallazina hum 'anil laghwi mu'ridun, sune wanda akan duk wani yasasshiyar magana, zancen banza. Malamai sun fassara al-lagwi da kalma abubuwa guda uku zuwa huɗu. Abu na fari, al-lagwi duk wani zancen da yake na banza, duk wani magana ta albasha baka samu su a cikin ta, duk wani zancen albasha to ba a yi da shi. Ka san mutanen mu yanzu fa Allah ya jarrabe su da son albasha wallahi. Kaga mutum zancen shi albasha, abun kallon sa albasha. Akwai wanda fa shi fada in ba a hira albasha wallahi bai zauna ba, tsabar ya lalace. To ba baka cikin almu'minina kin nan fa. Allah ya ce wallazina hum 'anil lagwi, duk wani abu na albasha ba sa, suna kau da kai. Zance na biyu, wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, sune wa'anda game duk wani shaida ta zur ba sa halarta. Duk wata shaida ta zur ba da su ba ke yi, abinda ba su gani ba sa faɗa su ce ai an yi kaza. Wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, sune wanda game da kiɗa da waƙa Allah ce suna kau da kai ba sa saurare. Duk malamai sun fassara wannan siffar masu imani, ba sa cewa an ce an ce, ba sa faɗin alfasha, sannan kuma ba sa sauraren kiɗa da waƙa. Sai Allah ce wallazina hum lizzakati
والذين هم للزكاة فاعلون.
Allah ce su ne waɗanda game da zakkar dukiyarsu Allah ce fa'iluna, suna aiwatarwa abinda Allah ya ba su na dukiya in ya kai nisabi. Allah ce fa'iluna, suna aiwatarwa. Ismul fa'il Allah ya kawo. Sai Allah ya ce
والذين هم لفروجهم حافظون.
Sai Allah ce wallazina hum li furujihim hafizun. Sifar su ta huɗu, bayan suna yin sallah, suna kauda kai daga da dukkanin wani yasasshiyar magana, sannan kuma suna fitar da zakka. Sifa ta sai Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizuna, sune wanda game da farzukan su suna kiyayewa, ba sa yin zina, ba sa barin tsireshin su wannan gani. Sai Allah ce illa ala azwajihim.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Allah ce illa ala azwajihim, sai dai akan matattakin su na aure, suna biyan bukatun su ne kun matan su, aw ma malakat aymanuhum, ko abun da musu ta mallaka na kuyangu da bayu. Allah ce fa innahum ghayru malumin, tabbas su ba abun zargi ba ne dan mutun ya kusanci koyangarsa. Allah ce fa man ibtagha wara
ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allah ya ce idan kana son ka samu ɗan kaga ɗan ta'adda a duniya, shine wanda zai je ya biya buƙata ce ba gun matarsa ba ko gun kuyangarsa. Duk wanda zai biya buƙatar shawarsa ba wajen matarsa ba ko wajen kuyangarsa, Allah ya ce wannan tagariyar ɗan ta'adda ne, ɗan tawaye. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
والذين هم على صلواتهم والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
wallazina hum li amanatihim wa ahdihim. Allah ya ce wallazina hum, kuma masu imani daga cikin sifar su, li amanatihim wa ahdihim ra'un.
Amana in aka ba su ajiya, Allah ya ce suna kiyayewa. Alkawali suka yi, Allah ya ce ba sa sabarwa, suna kiyaye alkawali da amana. Sai Allah ya ce
والذين هم بشهاداتهم قائمون.
Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Wallazina hum bi shahadatihim qa'imun, sune wanda game da shaidar su Allah ce suna bayarwa. In an kira su yi shaida, suna tsaye da shaida ne tsakaninsu da Allah subhanahu wataala, ba sa faɗin abin da ba sa da ilimi a kai.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Allah ce kuma game da sallarsu suna kiyayewa, suna yin ta bisa lokaci kuma suna yin ta akan ilimi. Sai Allah ya ce
أولئك في جنات.
Ulaika humul warithun, ulaika humul warithun.
أولئك هم الوارثون.
Alladhina yarithuna al-firdausa.
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Allah ya ce ulaika humul warithuna, masu wannan sifar Allah ce su ne waɗanda za su gaji, za su yi gado. Sai Allah ce alladhina yarisuna al-firdausa, za su yi gadan aljannar Allah al-firdaus. Allah ce hum fiha khalidun. Ku ji zanta fa, hum su masu irin wa'annan sifofin da aka ambata, Allah ce hum fiha, a cikin firdausin fa, Allah ce khaliduna, suna masu tabbatuwa ba sa fita. Allah ya sanya mu a ciki. Mun yi sifar masu imani kenan ko? Al-Anfal ma Allah ya ambata, Allah ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukiru Allah
المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
wa idza tuliyat alaihim ayatuhu Alladhina yuqimuna as-salata.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ulaika humul mu'minuna haqqan.
أولئك هم المؤمنون حقا.
Lahum darajatun
لهم درجات عند ربهم
wa maghfiratun wa rizqun karim.
ورزق كريم.
Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Masu imani ba su ne waɗanda in aka ambaci Allah, Allah ya ce zukatansu tana razana, tana firgita. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Idan kuma aka karanta musu ayoyin Allah, sai imani ya ƙara sabka a cikin zukatansu. Sai Allah ya ce wa ala rabbihim yatawakkaluna, kuma sun dogara da Allah, ba wanda suke dogara da shi a rayuwa. Sai Allah ya ambata ce allazina yuqimuna as-salata, suna tsayar da sallah, suna tsayar da sallah, suna yin ta cikin lokaci kuma bisa ilimi. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma game da abin da musu Allah muka ba su, Allah ya ce suna ciyarwa. Sai Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Masu irin wannan sifar, in ana karanta Alqur'ani zuciyar tarazana, su tsorata, sannan kuma imanin su ya karu, sannan sun dogara da Allah, suna yin sallah, suna ba da zakkar dukiya. Allah ce in kana neman masu imani, Allah ce wannan su ne masu imani. Allahumma ja'alna minhum. Allah ka sanya mu a cikin su. Allah ce ulaika humul mu'minuna haqqan, wannan su ne fa masu imani da gasken gaske. Sai Allah ce lahum darajatun 'inda rabbihim, suna da wata irin darajoji a wajen Allah subhanahu wataala, wa maghfiratun, kuma Allah zai gafarta musu dukkanin zunubansu. Sai Allah ya ce wa rizqun karim. Ibn Abbas ya ce wannan ita ce aljanna Allah ka bawo. Allah ce wa rizqun karim, kuma da aljanna arziki na karanci shine gidan aljanna, Allah ka sanya mu a ciki. Ba yadda za a yi mutum ya shiga aljanna baya da imani. To Allah ya ce amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Anan za mu kwana kenan ko? Sai kuma na sati in Allah ya kaddara sai mu tashi kullun amana billahi da yarda Allah subhanahu wataala. Abinda muka faɗa ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu ladarsa, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.